Jama'a barka da warhaka, ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. Yayin da mutanen da suka kamu da cutar coronavirus suka kai kusan mutum miliyan 1, Spaniya ta sanar da cewa mutum 950 ne suka mutu a ƙasar a cikin kwana guda, adadin da ba a taɓa ganin irinsa ba a duniya. Za mu ga yadda China ke amfani da tsarinta na sanya ido domin tsaro mai cike da takaddama wajen yaƙi da cutar coronavirus, inda a yanzu ma wasu gwamnatoci ke ƙoƙarin koyi da ita. Yayin da duniya ke ci gaba da fama da annobar COVID-19, mafi yawancin ƙasashe yanzu na ba da rahoton waɗanda suka kamu da cutar. Yanzu haka mutane kusan miliyan 1 ne cutar ta kama a faɗin duniya, yayin da mutum 200,000 suka warke. Mutum kusan 50,000 ne suka mutu sakamakon kamuwa da ƙwayar cutar. Spaniya, wacce ita ce ƙasa ta biyu a duniya da ke da mafi yawan waɗanda suka mutu daga cutar bayan Italiya, ta sanar da cewa mutum 950 ne suka mutu a kwana ɗaya kacal, wanda shine adadi mafi yawa da aka gani a duniya. Cutar dai ta kashe rayuka 10,000 a Spaniyan, kuma ƙasar ta kasance ƙarƙashin dokar hana zirga-zirga mai tsauri kusan makonni 2 yanzu haka. Har yanzu ƙasar Italiya ce ke da mafi yawan mutanen da suka mutu, inda mutum sama da 13,000 suka mutu, amma sai dai ana da ɗan fata. An samu raguwar mace-mace zuwa mutum 727, wanda shine adadi mafi kankanta a kusan mako guda. Kuma yanzu iyaye suna iya fita da yaransu waje bayan shafa makonni 3 a gida babu fita. Yanzu dai an tsawaita hana zirga-zirga zuwa tsakiyar watan Afrilu. Amma Amurka, wacce take da mafi yawan masu fama da cutar a duniya, abubuwa fa na ƙara ta'azzara. An tabbatar da cewa mutum fiye da 5,000 da suka hada da wani jariri ɗan makonni 6 sun mutu sakamakon kamuwa da cutar ta coronavirus. Ana dai kakkafa asibitocin wucin gadi a filaye a faɗin ƙasar, yayin da aka tabbatar da samun mutum fiye da 216,000 da ke ɗauke da cutar. A yanzu kuma an sami ƙarin jihohi a ƙasar da suke baiwa al'ummunsu umarnin da su zauna a gida, tare da kokawa game da kayan kula da marasa lafiya da ake da ƙarancinsa. A faɗin nahiyar Afirka kuwa, cutar coronavirus na ci gaba da ƙaruwa, inda a yanzu cutar ta shafi kusan kowace ƙasa a nahiyar. Mutum kusan 6,500 rahotanni suka tabbatar da cewa sun kamu da cutar, cikinsu kuma mutum 239 ne suka mutu. A yau Alhamis kuma ƙasar Togo, wacce ke da mutum 36 da suka kamu da cutar da kuma mutum biyu da suka mutu, ta ayyana dokar ta ɓaci akan annobar. A ƙasar Eritrea, dokar hana zirga-zirga ta kwanaki 21 ta soma aiki bayan mutum 18 sun kamu da cutar. Rwanda kuma ta tsawaita tata dokar hana zirga-zirgar. A ƙarshen wannan makon da ya kamata a ce an ɗage dokar, amma aka tsawaita zuwa ranar 18 ga watan Afrilu, bayan yawan masu fama da cutar ya haura daga mutum 17 zuwa mutum 82 a cikin makonni 2. Kenya ta tabbatar da ƙarin mutane 29, jimillar wato mutum 110 kenan a ƙasar da suka kamu da cutar a cikin sa'o'i 24. Ƙarin mutum biyu kuma da aka killace sun mutu. To ko da yake wannan cuta ta samo asali ne daga China, amma yanzu ƙasashen Amurka da Italiya da Spaniya sun fi China yawan masu fama da cutar. Gwamnatin China dai ta yi amfani da abubuwa kamar su sa ido akan mutane ta waya domin shawo kan cutar. To tuni dai wasu ƙasashen suka soma tunanin irin wannan fasaha ta China domin neman mafita. Amma ya tsarin sa idon na China yake gudana mai cike da takaddama? Ga rahoton Aishatu Musa.
An daɗe ana cece kuce akan fasahar zamanin da China ke amfani da ita wajen yaƙi da coronavirus. Robot na kai kayan abinci a asibitoci, kyamarori masu gane fuskokin jama'a na gwada zahin jikin mutane, sannan jirage marasa matuƙa ko drones na tabbatar da matakan hana yawo da keɓe marasa lafiya. To amma ina ga fasahar da ba ma iya gani? China tana amfani da tsarinta na zamani na sa ido mai janyo takaddama don kallon 'yan ƙasar yayin da suke amfani da intanet ko kuma a'a.
健康码监控后台
运用大数据
Tsarin na yin tasiri sosai a lokacin wannan annobar. Jam'iyyar Communist ta kwashe shekaru masu yawan gaske wajen bullo da tsarin sa ido kan jama'a.
A kusan kullum ƙasashen duniya na suka China akan wannan. To sai dai yayin da duniya ke ta ƙoƙarin yaƙi da COVID-19, ƙasashe da yawa na neman mahita ta hanyar wannan tsari. A Koriya ta Kudu ga yadda suke tunkarin lamarin.
Suna amfani da wayarka domin gano ainihin wurin da kake. Daga nan sai su aike maka da saƙon gaggawa idan wani da aka tabbatar ya kamu da cutar ya kasance a kusa da wurin da kake.
Singapore da Isra'ila da Iran da Taiwan da kuma Rasha sun rungumi wasu ko kuma ma dukan dabarun China don tara bayanai na zuwa wani lokaci. Ana sa ran wasu ƙasashen da yawa za su bi sahu. To ko yaya tsarin sa idon na China ke aiki, kuma wani amfani ke gare shi a yaƙi da annobar? Komi ya fara ne da wannan, wato katin zama ɗan ƙasa. A China kana buƙatar katin don yin duk wani abu, kama daga sayan wayar salula ya zuwa amfani da duk wata manhaja. A wuraren da aka hana yawo, ana amfani da bayanan wayarka da ke nuna inda kake don sa ido kan kai kawon jama'a da kuma tabbatar da doka hana hita. Idan kuma ya kamata mara lafiya ya kasance a keɓe, abubuwan da ke nuna inda mutum yake a wayarsa ta salula za su iya faɗakar da hukumomi idan ya bar gidansa. Ana kuma amfani da bayanan wayar salular da ke nuna wurin da mutum yake wajen sanin takamaiman wuraren da mutum ya je sati 2 kama a gano yana ɗauke da cutar. Nazarin kwamfuta da kuma na bil'adama za su iya gano mutanen da ya sa wa cutar. Kowane mutum ana ba shi wata lamba mai kala da ke nuni da girman haɗarin da ke tattare da shi. Tsanwa babu haɗari, ruwan goro ya shiga wurin da watakila akwai ƙwayar cutar. Ja idan an gano yana da ƙwayar cutar kuma zai iya yaɗa ta. In ba don tawagogin gwamnatin China masu tabbatar da an bi tsarin sau da ƙafa ba, to da ko bai yi wani tasiri ba. 'Yan sanda da masu aikin sa kai sun shiga gadi a ƙofofin benaye inda jama'a ke zama don hana shige da hici. To sai dai a ƙasashen da suka rungumi wannan tsarin na China, wasu mutane sun damu kan tasirin da hakan zai yi a nan gaba.
What we are basically saying to governments around the world is
Abin da muke faɗa wa gwamnatocin ƙasashen duniya shine, kafin ku ƙaddamar da wani sabon shiri na sa ido a kan jama'a, akwai buƙatar jami'an gwamnati da na kiwon lafiya su fito fili su nuna cewa wannan fasaha za ta magance matsalar da ake fuskanta.
An daɗe ana samun rashin jituwa tsakanin gwamnatoci da sauran jama'a kan batun samun daidaito tsakanin kare sirrin mutum da kuma tabbatar da tsaro. To amma watakila a tarihi ba a taɓa shiga yanayi irin wannan ba na gaba kura baya damisa.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Ana sa ran kamfanin jirgin sama na British Airways zai sanar da dakatar da ma'aikatansa kusan 36,000 daga aiki har zuwa lokacin da za a kawo ƙarshen cutar coronavirus. Ana tsammanin kamfanin jirgin zai sanar da dakatar da kashi 80 cikin 100 na ma'aikatan nasa da ke aiki a cikin jirgi da waɗanda ke aiki a ƙasa da kuma injiniyoyi da kuma ma'aikatan babban ofishin kamfanin jirgin. Sai dai ba zai raba kowa da aikinsa ba. An ɗage taron Majalisar Ɗinkin Duniya akan canjin yanayi da ya kamata a ce ya gudana a nan Birtaniya a watan Nuwamba har zuwa baɗi. An so gudanar da taron ne a wani wajen yin tarika a Glasgow, sai dai yanzu an maida wajen zuwa inda ake kula da marasa lafiyar cutar coronavirus. An soke hukuncin kisar da aka yanke wa wani ɗan bindigar Birtaniya saboda sacewa da kuma kashe wani ɗan jaridar Wall Street Journal Daniel Pearl a Pakistan. An rage hukuncin da aka yanke masa zuwa ɗaurin shekaru 7 a gidan yari bayan ɗaukar ƙarar da ya yi. An sami Umar Sa'id Sheikh da laifin kisa a shekarar 2002. To da ƙarshe kuma wurin yawon buɗe idanu na Victoria Falls wanda ruwa ke kwarara ya farfado bayan farin da aka samu a kudancin Afirka, sai dai ruwan da ke kwarara yanzu ya zarta wanda ake tsammani bayan ruwan saman da aka samu mai yawa a Zambezi. Sai dai cutar coronavirus ta sa an rufe wuraren da mutane za su iya zuwa kallon ruwan. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. To ƙarshen shirin kenan ga baki ɗayansa a madadin kowa da kowa. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.